Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Buba Galadima ya zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu da shirin murɗe zaɓe a 2027. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Buba Galadima, babban jigo a jam'iyyar NNPP kuma ɗaya daga cikin na hannun daman jagorar Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce sun gano yadda ake shirin murɗe zaɓe. Buba ya zargi gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin shirin makuɗin zaɓe a 2027. Jagoran na NNPP ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today na tashar Channel TV a ranar Litinin 18 ga watan Agusta na 2027. Ya ce jam'iyyar ta NNPP za ta koyawa gwamnati mai ci darasi a babban zaɓe da ke tafe. Abin da ke gudana a yanzu abu ne mai sauƙi. Shirin wannan gwamnati shine yin maguɗi a zaɓen 2027, in ji shi. Da aka tambaye shi yadda ya san wannan shirin murɗiya a zaɓen 2027, Buba Galadima ya ce daga halayensu, sun fito sun faɗi a fili. Idan suka je wurin wani gwamna, suna kafa sharaɗi ya sauya sheka ko su ƙwace mulki daga gare shi ba ta hanyar kaɗa kuri'a ba, abin da suke yi kenan. Ya ƙara da cewa ba a sukar gwamnatin Tinubu yadda ya kamata saboda 'yan siyasa masu gaskiya da riƙon amana sun yi karanci a ƙasar nan. Buba Galadima ya ce siyasar Najeriya ta gurɓace domin cike take da masu neman dama kawai, ba masu kishin ƙasa talakawa ba, cewar rahoton Vanguard. Ya ce duk gwagwarmaya da ya yi na don tsawon lokaci da ya shafe a siyasa, ba a taɓa zaɓensa a wani makami ba saboda ana kallonsa a matsayin mara kyau a siyasar Najeriya. Game da zaɓen cike gurbi da aka kammala a jihohi 13 a ƙarshen makon nan, Buba Galadima ya zargi INEC da jagorantar abin da ya kira da karya doka. Maganar gaskiya, gaba ɗaya wannan zaɓen cike gurbi da aka yi, INEC ta gudanar da shi ba bisa ka'ida ba. Idan aka samu kujerar da babu kowa, ya zama wajibi bisa tanadin doka INEC ta cike wannan gurbi cikin watanni 3, amma wasu daga cikin mazaɓun da aka yi zaɓen sun kai shekara 2 babu kowa, in ji Buba Galadima. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.